Abubuwa guda huɗu da za ka dinga yi, in ka riƙe su, to ko an maka tsafin ma ba zai zo ba balle ya kama ka. Ka riƙe hudun nan da kyau. Na ɗaya, alƙiyamu bi jami'il wajibati wa tarku jami'il muharramat. Ka nisanci abin da aka hana, ka yi abin da aka saka. Domin Allah yana son masu yin abin da yake so, yana kuma son masu barin abin da ya hana. To saboda haka in ka shiga cikin na Allah, Allah sai zama gatan ka, ya zama mai kare ka, mai tsare ka, mai kiyaye ka. Wattawbatu min jami'i sayyi'at. Na biyu, al-iksaru min qira'atil qur'ani. Ka yawaita karatun qur'ani, aƙalla qur'ani ya samu awa 1 a kullum. Ka haɗe awa ɗayan da safe, ko ka raba minti 30 da safe, minti 30 da yamma, ko ka karanta ko ka saurara. Amma a cikin awa 24 ka ba ƙur'ani awa 1, komai saurinka, komai hidimarka, komai yawan aikinka, ƙur'ani ya samu awa 1. Da ya ji ala wurdan minhu kulla yawmin, ta yadda zai zama kullum akwai wani abu da ka ware kake karantawa. Na uku, at-tahassunu bid-da'awati wat-ta'awuzat wal azkar al-mashru'a. Yawaita azkar wanda na gaya muku ɗin nan, wato guda nawa nace? Guda bakwai. Na farko, zikirin sabahi wal masa, zikirin safe wanda yake farawa daga sallah asuba zuwa fitowar rana, a wannan tsakanin awa 1 ne, to kai zikirin safe a nan. Sai zikirin yamma wanda yake fara daga bayan la'asar zuwa faduwar rana, a wannan tsakanin ko a hanya kake tafiya ko a zaune kake, kai ƙoƙari kai azkarul masa. Rana kafin ta faɗi kayi, can kafin ta fito kayi. Kaga zaka tari rigingimin fitowar rana da zikiri, can kuma zaka tinkari rigingimin faɗuwar rana da zikiri. In za ta faɗi, ta faɗi da alheri, in za ta fito, ta fito da alheri. Shine zikirin saba wal masa. Wannan shine ɗaya. Sannan zikirin naumi wal istiqaz, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Dan wata tsiyar sai ka kwanta za a yi maka ita. Don ka kwanta baka karatu, in ka kwanta baka zikiri, wani ya kwanta idansa a buɗe yake, bakinsa a buɗe yake, duburarsa a buɗe take, komai nasa a buɗe yake. Wani matsafin in ya tashi nan zai zo ya saka maka tsafin. Wani aljanin ta zai a bari sai ya kwanta bacci. Don baka kwanta da zikiri ka nemi kariya Allah da tsarin Allah ba a lokacin kwanciya, wani anan zai zo ya riske ka. Don haka karanta qul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya ɗaya ɗaya, ka tofa a hannunka ka shafe kanka, ka sake tofa ka shafe jikinka saman, ka sake tofa ka shafe jikinka ƙasan, kai haka sau uku duk sanda zaka kwanta. Sannan ka ayatul kursi, kai amanar rasul, kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Sannan da dama ka yi alwala kafin ka kwanta. Wannan yana ba mutum kariya, ko matsafa sun zo ya same ka cikin addu'a ka tashi lafiya. Sannan ka farka kuma, ita kanta farka wata sabuwar rigima ce. Tun dan ka farka an shigo sabuwar rayuwa, to sai ka farka da addu'ar farkawa. Alhamdulillah lazi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Ka karanta ayoyi 10n ƙarshe na cikin suratu Ali Imran. Addu'an kwanciya da tashi, kun ji biyu. Na uku, addu'o'in da ake bayan sallolin farilla ɗin nan guda biyar. Akwai addu'o'i na bayan sallar farilla. Kana yin sallama, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jaddu. Kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai qul huwallahu, kai falaki, kai nasu, kai ayatul kursi. Bayan sallolin farilla guda biyar kenan. Nawa kenan? Uku. Sai addu'an shiga gida da addu'an fita. In zaka fita baka san da me zaka fita ba, sannan ka fita baka san me zaka tarar ba.
Da haka sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Inda dama ka ƙara Allahumma ya a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw dharaba aw zlama aw ajhala aw yujhala alayya. In ka dawo addu'an shiga, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Nawa kenan? Hudu. Sai addu'an cin abinci da gaba cin abinci. In za ka ci abinci ka yi addu'a, aƙalla ka ce bismillah, sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. In ka gama, alhamdulillah at'amani hadha ta'ama min ghairi hawlin minni wala quwwa. Nawa kenan? Sai kuma addu'an shiga ban daki da fitowa. Khubusi da khaba'is, baƙaƙen aljanu mugaye maza da matansu aljanu mugaye mata suna tattaruwa a bola, suna tattaruwa a juji, suna tattaruwa a ban ɗaki, saboda suna son wari, suna son samami, suna son ƙazanta. Kai kuma za ka shiga ban ɗaki ba ambaton Allah a ciki, to sai aka ce kafin ka shiga ka ambaci Allah domin ya baka kariya. Shi sa da ake kai ban ɗaki can nesa. Da mutanen ƙauye in ka je sai dai a baka fatanya a ce tafi bayan, yasa ma ke kiran shi kansa abin bayan gari, ko ya tafi ba haya, ko ya tafi bayan ɗaki, ko bayan gida. Da yau ba bayan gida ba, ba cikin gida ba, an kawo ban ɗaki cikin ɗaki. Da haka kubusu da khaba'isi suna nan kusa da gadajenmu. A to ban ɗakin wanzu ma a gindin gado ake so za a yi shi, wanda tsabar ci gaba. Kubusu da khaba'isu da aka ce a kai su nesa sun dawo cikin ɗaki. Saboda haka wannan shine na nawa? Sai addu'an shiga masallaci da addu'an fitowa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah alai abwaba rahmatika. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ka shigo da kafar dama. In zaka fita, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah alai abwaba fadlika. Allahumma nas'aluka min fadlika. To in ka riƙe waɗannan addu'o'in akramakallah, ka mai da su jiki, sauran suna nan na munasabobi daban-daban, amma waɗannan su ne ginshiƙan da kullum sai ka shiga waɗannan guraren, kullum sai ka yi bacci, kullum sai ka wayi gari in ba mutuwa kai ba kayan mutu, kullum sai ka ci abinci, kullum sai ka shiga gida ka fita, kullum sai ka shiga masallaci. To da haka waɗannan su ne kamar daily addu'o'i da ake so mutum ya riƙe su, ya yawaita su domin kariya daga hare-hare na iblisai, na mutane da na aljanu da za su kawo maka farmaki domin abin nan ɗinka. To bayan waɗannan azkar shine abu na.